Ga kanun labaran duniyar. Rundunar tsaron Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda sama da 40 tare da cafke kusan 120. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alkawalin tallafawa 'yan Zimbabwe sama da 270,000 masu fama da matsananciyar yunwa. Gwamnatin Azerbaijan ta bayyana ministan albarkatun ƙasarta a matsayin wanda zai jagoranci taron sauyin yanayi mai zuwa COP29. To madalla, yanzu sai labaran bi da bi. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe akalla 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu 115 cikin mabambantan samame da suka kai maɓuyarsu a makon da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai a ma'aikatar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an tsaron na ci gaba da farautar 'yan ta'addar a lunguna da saƙo na ƙasar, kuma babu wani dalili da zai hana tabbatar da tsaron al'umma. Sanarwar ta ci gaba da cewa cikin 'yan ta'addar da aka kashe har da kwamandojinsu da dama, inda kuma aka ƙwace makamai da alburusai da yawa daga hannunsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta gayyaci wasu jami'an kamfanonin wato kamfanin Dangote ofishinta da ke babban birnin tarayya Abuja domin amsa tambayoyi game da yadda suka gudanar da harkokin kasuwanci da kuɗin ƙasar waje cikin shekaru 9 da suka gabata. Hukumar ta kuma buƙaci jami'an su bayyana a gabanta da takardun shaidar hada-hadar da suka yi na tsawon shekarun nan. A ranar Alhamis ne jami'an EFCC suka kai samame shalkwatar kamfanin na Dangote da ke unguwar Ikoyi a jihar Legas domin gudanar da bincike kan batun zargin yin amfani da kuɗaɗen ƙasar waje da ke da tallafi da tsohon gwamnan CBN ke bashi ta hanyar wato da bata dace ba. To Majalisar Dokokin Jamhuriyar Benin ta yi watsi da wani kudirin doka da zai ba da damar yi wa wasu daga cikin manyan 'yan adawa afuwa da kuma sallamar su daga gidan yari. Yanzu haka dai gwamnatin Patrice Talon na tsare da manyan 'yan adawa irin su Rakiya Madugu da Joel Avino da dai sauran jigajigan 'yan adawa. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ƙasar ta Benin na ganin fitali da wannan kudirin dokar bai zo da mamaki ba, la'akari da ƙarancin 'yan adawa a majalisar. 'Yan majalisar 17 ne suka kaɗa kuri'ar fitali da wannan doka, yayin da shida kacal suka amince da ita, lamarin da ya sa ala dole aka jefa shi kwandon shara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Hukumar samar da tallafin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alƙawarin tallafawa al'ummar Zimbabwe 270,000 da ke fama da matsananciyar yunwa nan da watanni 3 masu zuwa, daidai lokacin da ƙasar ke fama da tsananin fari da talauci. Tun a shekarar 2000 ƙasar ke faɗi tashi yadda za ta tsamo jama'ar ta daga yunwa, lokacin da tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe ya ƙwace gonakin Turawa ya kuma hannanta wa 'yan ƙasar wato marasa galihu. Farin da aka yi wa take da El Nino na zama annobar fari mafi muni da ƙasar ta taɓa gani, yayin da take fatan kawo ƙarshen sa a bana. To shugaban mabiya ɗarikar Katolika ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun buƙaci wato ya buƙaci a gudanar da bincike game da zargin aikata manyan laifuka wato laifukan keta haƙoƙi yayin gudanar da babban zaɓen shugabanci da na 'yan majalisun ƙasar a cikin watan Disamban shekarar bara. Shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ne ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar ta Congo da kashi 73 cikin 100 kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar CENI ta sanar. Duk kuwa da kiran da take ta yi wato take ta samu daga 'ya'yan jam'iyyun adawa na batun soke zaɓen.
RFI.
To mahukuntan Afirka ta Kudu sun saki fitaccen ɗan tseren ƙasar Oscar Pistorius daga gidan yari yau wato jiya kenan Juma'a, bayan shafe kusan shekaru 11 a gidan yari sakamakon kisan gillar da ya yi wa budurwarsa Reeva Steenkamp. Majiyoyi da dama sun tabbatar da dawowar Pistorius gida a safiyar jiya Juma'a bayan shafe fiye da rabin wa'adin da aka zartar masa na shekaru 13 dangane da kisan. To gwamnatin Azerbaijan ta sanar cewa ministan kula da albarkatun ƙasar Mukhtar Babayev wato shine zai jagoranci taron sauyin yanayi mai zuwa COP29 da zai gudana cikin watan Nuwamba mai zuwa a babban birnin ƙasar Baku. Gwamnatin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ce ta yi sanadi wato ta yi sanarwar a shafinta na X.
Da aka fi sani da Twitter bayan kammala taron COP28 a ƙasar. Kafin zama minista, Babayev ya yi aiki ƙarƙashin kamfanin man ƙasar Soka na tsawon shekaru 24. Kazalika ya riƙe muƙamin wato ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban kamfanin. To kamfanin motoci na Tesla ya ce sama da motocinsa na lantarki miliyan 1.600 masu matsaloli ke China yanzu haka don neman gyara. Hukumar da ke kula da ingancin kayayyakin kasuwar ƙasar ta China da ta fitar da sanarwar a jiya Juma'a ta ce yanzu haka motocin Tesla masu lamba S da X da 3 da kuma Y na a biranen Beijing da Shanghai. To labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International Arafa. Yanzu sai shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirin na wannan makon ya kunsa akwai matakin gwamnatin Najeriya da ta sha alwashin farautar masu amfani da takardun shaidar kammala karatun digiri na bogi da kuma haramta karɓar takardun shaidar digirin daga jami'o'in wasu ƙarin ƙasashe, baya ga irin matakin da ta ɗauka kan jamhuriyar Benin da Togo. Gwamnatin Nijar ta mayar da tsarin biyan kuɗaɗen harajin fiye da kashi 20 cikin 100 kan kayayyakin abincin da ake shigarwa ƙasar daga ƙasashen ƙetare. Za kuma mu leƙa yankin Gabas ta Tsakiya don jin halin da aka shiga a makon jiya, kama daga kashe mutane kusan 100 a Iran, halaka mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas a Lebanon da kuma lugudan wutar da Isra'ila ke ci gaba da yi a zirin Gaza. Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin farautar masu amfani da takardar shaidar kammala karatun digiri na bogi tare da hukunta su, inda ta kara da cewar za ta haramta karɓar takardun shaidar digirin daga jami'o'in wasu ƙarin ƙasashe bayan ɗaukar irin matakin kan manyan makarantun jamhuriyar Benin da kuma Togo. Ga rahoton Muhammad Kabiru Yusuf.
Badakalar salifket ɗin bogen dai ta zama batun da ke yawo a bakunan 'yan Najeriya, batun da mai binciken kuɗin ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta nan Bashir Suleiman ke cewa.
Abin da gwamnati ta yi wannan abu ne mai kyau, ta yi daidai domin tana so ta inganta ilimin al'ummar Najeriya.
Ita ma dai ƙungiyar malaman makarantun jami'o'in ƙasar wato ASU ta yi tir da wannan lamari. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine ya ko'odinatar ƙungiyar ASU, wato mai kula da jami'o'in da ke jihar Kano.
Watsi da gwamnati ta yi domin tafiyar da jami'o'in nan ta inganta su shine babban abin da ya jawo wannan matsaloli, da fatan cewa wannan abu zai zama darasi ga gwamnati ta su dawo su yi abin da ya kamata.
Tun dai mahukuntan Najeriya suka kafa wani kwamiti domin binciken wannan badakala da nufin zakulo masu laifi domin su fuskanci hukunci, a cewar ministan ilimin ƙasar Farfesa Tahir Mamman.
Those who are found culpable in any way will be brought to book.
Duk waɗanda aka samu da hannu a wannan badakala lallai za su fuskanci hukunci. Ana mutunta shahadar da ta fito daga Najeriya a cikin gida da ma wajen Najeriya. Don haka dole ne mu ɗauki matakin kare wannan matsayi namu.
We have a duty to protect that.
Da takardun kammala karatun da makarantun ƙasashen Uganda, Kenya da Manijar suke bayarwa cikin binciken. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To daga batun ilimi a Najeriya sai na tsaro, inda a ranar Larabar da ta gabata aka cika wata guda da rasa rayukan mutane akalla 100 ko sama da haka, yayin wani hari da jirgin sojin Najeriya ya kai kan mahalarta taron Maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. A wancan lokacin wakilin Aminu Sado Sado ya ziyarci ƙauyen kamar yadda za a ji a rahotonsa.
Aikin cire kwanon wani gidan ƙasa kenan da ke garin na Tudun Biri, inda a ƙofar gidan ne bom ya kashe mutane da dama. Abubakar Musa shine shugaban matasa.
Wa'anda suka ɗauki alƙawura da suka fara cikawa. Gidan da kaga ake kwance kwano nan ne masallaci. A inda muke da kai ɗin nan cikin harabin masallacin muke. Kaga wani can da aka yi diga can wurin shan magani ne, duk bayan kwana ɗaya a na biyu akwai wanda suke zuwa duba mutane kafin a kaddamar da wancan gini.
Shi ma Bulus Audu ya ji daɗin yadda gwamnati ta fara aikin hanyar garin, domin dama can rashin hanya na ci masu tuwo a ƙwarya.
Ba mu da hanya, kuma yaran da suna tako suna zuwa makaranta a kafa suke dawo su dawo nan a kafa.
Amma ga shan fara share hanya, ya kuka ji?
Mun fara jin daɗi yanzu. Allah sa su ci gaba da alkawarin da suka yi mana, su taimaka su share mana hawaye.
Ganin yadda tun bayan faruwar lamarin al'umma da dama sun ta ba da gudunmuwar kuɗi baya ga alkawuran da ita kanta gwamnati ta ɗauka. Wannan ne yasa na tambayi mai unguwa Suleiman Sha'ibu ko Wa ina a kwana?
Alkawura alhamdulillah za mu ce ba su zo a gare mu ba tukuna, sun nemo 'yan gari an sa su a cikin kwamitin nan.
Amma kai kana cikin kwamiti, mai unguwa?
Ni ina ciki.
A ranar Lahadin da ta gabata ne dai gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da kwamitin da zai kula da raba kuɗaɗen da aka ba da gudunmuwa.
Wannan kwamiti zai tabbatar da cewa ko nawa ne aka tara zai je ne ga mutanen da aka tara kuɗin nan don su.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda sojojin da ke mulki suka mayar da tsarin biyan kuɗaɗen harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin abincin da ake shigarwa cikin ƙasar daga ƙasashen ƙetare. A wancan lokacin dai ana kyautata zaton sojojin sun ɗauki matakin janye harajin ne domin sassauta farashin kayayyakin abinci a ƙasar, wanda kuma a yanzu sake mayar da shi ka iya haddasa tashin farashin abincin a daidai lokacin da ƙasar ke fama da tasirin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba mata, waɗanda suka shafi tattalin arzikin ƙasar. Alhaji Cambiyana Sha'ibu shine sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigar da kaya jamhuriyar Nijar.
To, lalle mun gode ma iko da ya yi haka, amma ba nan ne matsala yake. Lalle an yi ragowa, to ragowa bai da muhimmanci bisa domin kaya su zo da sauƙi. Tala Kotunu ne, Kotunu kaya da suke hitowa daga can. Kayan su hito akwai kuɗin da ana ce sirestaris, kamar masu da jirgin ruwa suna kawo kaya, suna kawo kwantena, akwai haraji da suna ce mu biya. Bayan su masu diba kwantenar suna ce su ke gadi kwantena sai mun biya su. Bayan wannan suna suke kwantena suna kai shi alada kilo al misali 60 ne daga Kotonu. To suna ce kowane kwantena sai mun ba da kuɗi, akwai jika 100 da jika 250 har farko ga wata aka sai da wannan abu. To shine ina gaya maka kace aske kaya na samun illa iya yawa ne yana yin 60 ba da yawa ne bisa buhu ba. Wahalar da kaya ke ɗauka ba kaman wannan da ka raguwa da aka yi wannan bisa buhu ne ba da wani illa.
To a Mali kuwa cikin makon da ya gabata mayaƙan 'yan aware na Abzinawa suka yi watsi da ta yin tattaunawar sulhu ta kai tsaye tsakaninsu da gwamnatin sojin ƙasar, ta yin da shugaba Kanal Assimi Goita ya gabatar musu a yayin jawabinsa na sabuwar shekara. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Kanar Assimi Goita ya sanar da shirin tattaunawar ne a lokacin da yake gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara ta 2024, inda ya ce za a yi tattaunawar ce da nufin samar da yarda a tsakanin al'ummar ƙasar ba tare da an gayyato wata ƙasa daga ƙetare ba. Kawancen ƙungiyoyin 'yan tawayen MSA ta bakin kakakinsu Ilyas Agsigidi ya ce suna cikin shiri domin halartar wannan tattaunawar.
Tattaunawa a tsakanin 'yan Mali wannan abu ne mai kyau da zai iya samar da zaman lafiya. Al'ummar Mali ta fahimci cewa wata ƙasa ta ƙetare ba za ta iya warware rikicin da muke fama da shi a cikin gida ba. Saboda haka wannan ce kawai hanyar da za a kawo ƙarshen wannan rikici da ya haddasa tarin matsaloli ga al'umma, musamman a fagen tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewa.
To sai dai kawancen CSP da ya ƙunshi ƙungiyoyin 'yan tawaye da yanzu haka ke ci gaba da fafatawa da gwamnati a arewacin Mali ya yi watsi da wannan sanarwa ta shugaba Goita, kamar da yadda kakakin na CSP Muhammad Almaulud Ramadan ke cewa.
Wannan sanarwa bata bamu mamaki ba. Wannan na nufin yayi watsi da yarjejeniyar da muka kulla a shekara ta 2015. Ai da ma akwai yarjejeniya tsakaninmu wadda aka kulla da shiga tsakanin ƙasashen duniya. Ta yaya za a mai yarjejeniya da wata sabuwar yarjejeniya idan har wannan yarjejeniya bata iya warware saɓanin da ke tsakaninmu ba? Ta yaya taron dodorido zai warware rikicin?
Sanarwar ta shugaba Assimi Goita na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kammala janye dakarunta waɗanda suka share fiye da shekaru 10 suna aikin wanzar da zaman lafiya da tsaro a Mali.
To yanzu kuma sai batun tattalin arziki a Ghana, inda gwamnati ta ce yanzu haka 'yan ƙasar sun tara kuɗaɗen da yawansu ya kai dala biliyan 2 da miliyan 800 a ƙasashen ƙetare, waɗanda hukumar tara haraji ke yin iyaka ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa waɗanda suka mallaki kuɗaɗen sun baiwa ƙasar hakinta. Wakilinmu Abdallah Shamun Bako na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Accra.
Hakan ya biyo bayan gudanar da wasu ayyukan akan asusun ajiyar kuɗaɗen mutane sama da mutane 70,000 na 'yan Ghana mazauna ƙasashe 40. Babban kwamishinan hukumar haraji Dr. Amishadai Owusu ya bayyana hakan zuwa ga manema labarai. Hashim Ibrahim ma'aikaci ne a hukumar karɓar haraji ya yi bayani akan yadda wannan aikin nasu zai kasance.
Kwamishinan Ghana, duk garin da yake tsammani ake tunani akwai mutanen Ghana, dai zana ne kawai zuwa ga kwamishinan wannan gari ya disclose mai mutanen businesses da Ghanaians ke operate. Isa turu wannan nan duk wato profit ko kuɗi da za su samu a cikin shekara, to an yi a taxing su.
Ko shin hakan zai iya tabbatuwa ganin cewar ba a ƙasar Ghana suke waɗannan ayyuka ba, amma 'yan ƙasa ne? Ga dai bayanan da Attijani Hamza, masanin tattalin arziki, ya yi.
To amma akwai wata doka da yake Ghana da wasu ƙasashe sama da 150 suka yi yarjejeniya kan Organization for Economic Cooperation and Development. To wannan zai ba wa Ghana dama ta iya zuwa misali kamar ƙasar Ingila ta yi bincike ta gano cewa mutan ƙasar Ghana da ke aiki Ingila, Ingila za ta iya ba su duk wani labari da suke buƙata yadda za a yi ta ga irin kuɗi da ya kamata ta karɓe su na ɓangaren haraji.
Wasu 'yan ƙasar Ghana 'yan kasuwa da suke zaman su a ƙasashen waje sun nuna cewar wannan tamkar satar idon sani ne da gwamnatin Ghana ke son ya yi musu. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To mai sauraro, shirin mu zagaye duniya da ke bitar wasu daga cikin muhimman labaran lamuran da suka wakana a makon da ya kare kake saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Kana iya ziyartar shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr domin sake sauraron shirin, kana da zaɓin sauke shi a wayarka ta hannu ko kuma kwamfuta, ko kuma ka yi amfani da manhajar mu ta RFI Pure Radio. A yanzu kuma shirin zai dora inda a makon jiya gwamnatin Saliyo ta fara tuhumar tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma da laifin cin amanar ƙasa a bisa zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulkin watan Nuwamban shekarar bara da bai yi nasara ba. Rukayya Abba Kabara ce ta kawo mana labarin.
Da yake karanto tuhumar a gaban kotun, babban mai gabatar da kara na ƙasar ya ce waɗanda aka samu da hannu dumu-dumu a yunkurin juyin mulkin na cikin manyan dogaran tsohon shugaban ƙasar da kuma mambobin kwamitin kolikan harkokin tsaro a gwamnatinsa. Bayanai sun ce magoya bayansa sun fashe da kuka bayan da aka sanya sunansa cikin jerin waɗanda ake tuhuma da laifin cin amanar ƙasa. A ranar 26 ga watan Nuwamban bara ne dai aka wayi gari da hari kan barukokin sojoji da gidajen yari, abin da ya baiwa ɗararru sama da 2,200 damar tserewa, yayin da fiye da 20 suka mutu, lamarin da mahukunta suka kwatanta da yunkurin kifar da gwamnati mai ci. Tuni dai aka gurfanar da tsohon shugaba Ernest da sauran mutanen a gaban kotun majistare da ke babban birnin ƙasar wato Freetown, kamar yadda ma'aikatar yada labaran ƙasar ta bayyana. Tun bayan yunkurin juyin mulkin, gwamnatin ta alakanta shi da magoya bayan tsohon shugaba Koroma, musamman masu tsaron lafiyarsa.
To daga Saliyo sai kuma Senegal, inda kotun koli a ƙasar ta yi watsi da ɗaukar ƙarar madugun 'yan adawa Usman Sonko, wanda ke kalubalantar hukuncin ɗaurin watanni 6 da aka zartar masa a baya sakamakon samunsa da laifin ƙazafi da kuma ɓata suna, matakin da kai tsaye ya hana shi damar tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa da za a yi. Muhammad Salisu Hamisu ne ya kawo mana ƙarin bayani.
Hukuncin na kasancewa abin takaici ne ga lauyoyin Usman Sonko bayan da tun da farko suke cike da ƙwarin gwiwa kafin bayyana wannan hukunci, kamar yadda Maitre Sinkedorli, lauyan Usman Sonko, ke cewa.
Je suis très déçu. Tout le monde a suivi les réquisitions du ministère.
Na yi baƙin ciki sosai, kowa kuma ya ji irin zarge-zargen da gwamnati ta gabatar. Waɗannan zarge-zarge na can rataye ne a gaban kotun karya hukunci saboda rashin hujjoji da za su gamsar da kotun.
Pour des manquements graves à la loi.
Daga ƙarshe dai kotun ta baiwa ministan yawon buɗe ido Mambayan gaskiya. Daga ɓangaren magoya bayan ta kuma sun bayyana matuƙar farin cikinsu. Maitre Abdullahi Job.
Totalement satisfait. Vous avez vu que énormément de questions juridiques.
Mun yi matuƙar gamsuwa, kuma kun gani dai an gabatar da tambayoyin shari'a da dama, alƙalai kuma sun amsa dukkanin tambayoyin da aka gabatar musu, sai kawai ta tsare shi da aka yi ba kan ka'ida ba.
Confirmé sauf la contrainte par corps.
Tabbatar da wannan hukunci na zama wani babban tarnaki ga Usman Sonko na kaiwa ga takarar kujerar shugabancin ƙasar nan da shekaru 5 ko 10 masu zuwa, amma magoya bayansa na ganin ya kamata su ƙara kai maganar gaba.
To a Afirka ta Kudu kuwa, mahukuntan ƙasar ne suka saki fitaccen ɗan tseren gudun nan Oscar Pistorius daga gidan yari bayan da ya shafe kusan shekaru 11 ɗaure sakamakon kisan gillar da yawa budurwarsa Reeva Steenkamp.
Majiyoyi da dama sun tabbatar da dawowar Pistorius gida a safiyar yau Juma'a bayan shafe fiye da rabin wa'adin da aka zartas masa na shekaru 13 dangane da kisan. Mahaifiyar Riba ta bayyana cewa ba su da zaɓin da ya wuce karɓar matakin mahukuntan, amma akwai buƙatar sanin cewa iyalan Steenkamp za su ci gaba da zaman yara har na ƙarshen rayuwarsu. Pistorius mai shekaru 37 a yanzu ya kashe Riba ne bayan yi mata ruwan harsasai a shekarar 2013, kisan da ɗan tseren ya bayyana da kuskure. Dan tseren na Afirka ta Kudu ya bayyana cewa lokacin da ya yi harbin ya tsammaci wani mugu ne ya shigo gidan don cutar da shi ba tare da sanin cewa budurwar tasa bace. Ƙarƙashin dokokin Afirka ta Kudu dai akan iya yi wa mai laifi yafiya tare da sakin shi daga yari.